Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu ko wannan tasha tamu da muke karanto muku labarurruka masu faɗakarwa, nishaɗantarwa da ilmantarwa. Idan masu sauraronmu ba su manta ba, mun tsaya ne a karanto muku wannan labari ko wannan littafi mai suna Hamshaƙin Barde. A kashi na biyu inda muka tsaya, mun tsaya ne a inda yaro Haris da aka kawo wajen Naziful Yasrif a daji yake koya masa horon yaƙi. Har yaro Haris ya samu labarin cewar shi ba ɗan Naziful Yasrif ba ne, kawo shi gurin shi aka yi don ya koya masa horon yaƙi. Wanda yaron ya kasance cikin damuwa har Naziful Yasrif ya nusantar da shi ilimi na tauhidi cewar da abin da Allah zai ya ƙaddara a kan mutum ba zai kuskure shi ba. Saboda haka yanzu za mu ci gaba da labarin wani birni kuma. Labarin ya ɗora da cewa a can kuma cikin birnin Jalzum, fada ta cika maƙil da mutane, ana ta fadanci kamar ka ce babu masaka tsinke. Sarki Jahilu na daga zaune bisa kan karagar mulkinsa. Kana ganinsa za ka tabbatar da cewa babu alamun haske a tattare da shi, saboda tsabagen shirka da kafirci da suka fito ƙarara a fuskarsa. Yana sanye ne da wata irin riga wacce ƙasashen Ajamawa suke saƙa irin ta ga sarakunansu na gargajiya. Daga gefensa wazirinsa ne mai suna Dulum, yana zaune yana zarewa mutanen da ke cikin fadar idanu. Hakan kuma yana nuni da cewa shi mai fushi ne da fushin sarki. Ana cikin fadancin sai aka ji wata irin ƙara mai matuƙar tsiwa, jim kaɗan sai ga boka Nasabul Fitina ya bayyana a cikin fadar daga can gefe guda. Ya ƙaraso gaban sarki ya yi gaisuwa, sannan ya numfasa ya ce, "Ran sarkin sarakunan duniya ya daɗe, dakaru sun isar da saƙo a gare ni cewar kana nema na, shi ya sa na zo, kuma wuta ta baka nasara, ina tafe da wani sabon al'amari da ya wanzu a gare ni a lokacin da nake bincike a cikin taskar tsafina. Saboda haka yanzu ina son mu tafi can kogona na nuna maka abin da ke faruwa a zahiri." Cikin hanzari sarki Jahilu ya miƙe tsaye, sannan ya dubi wazirinsa Dulum ya ce masa, "Ina son na je kogon Nasabul Fitina don mu gana a can. Ka hau karagar mulkina kafin mu dawo. Ka ji ko?" Idan mutum yana cikin fadar, babu abin da idanuwansa za su gane masa face waziri Dulum wanda ya hau kan kujerar mulki da kuma mutanen da ke cikin fadar. Don tuni sarki Jahilu da boka Nasabul Fitina sun ɓace daga fadar ɓat. Idan da a ce mutum na biye da su lokacin da suka shiga cikin kogon, babu abin da zai gani illa girman da kogon yake da shi da kuma kayan tsubbace-tsubbace rututu birjik. Boka Nasabul Fitina ya buɗe wani ɗan madaidaicin ɗaki da ƙofarsa na narkakkiyar darma, sannan ya dubi sarki Jahilu ya ce masa, "Wuta ta baka nasara ya mai duniya. Ai sai mu shiga daga cikin wannan ƙubbar." A cikin ɗan madaidaicin ƙubbar ɗakin fitilu ne a ko'ina iya ganin mutum, don ko allura ce ta faɗi ƙas tsaf za ka ganta ba tare da lalube ba. Hakanan kuma a duk ilahirin ɗakin an ƙawata shi da ado mai matuƙar kyau da jan hankali ga wanda ya gani. Sannan a hankali suka isa daidai wajen da taskar tsafin boka Nasabul Fitina take. Hatsabibin bokan ya ce wa sarkin ya tsaya a daidai nan wajen da suke. Take a nan ya runtse idanunsa, sannan ya faɗi waɗansu irin kalamai waɗanda ba za ka iya tantancewa da abin da yake nufi ba. Kwatsam sai ga waɗansu irin kujeru na alfarma guda biyu sun wanzu a wajen. Bayan da suka zauna a kan kujerun, sai bokan ya fitar da wani madaidaicin baƙin allo na ƙarfe ya jingina shi a jikin bangon ɗakin, sannan ya runtse idanunsa gami da haɗa tafukan hannayensa waje guda. Daga nan ya haɗa ƙafarsa ta hagu da dama a lokacin da yake zaune a kan kujerar, ya ci gaba da faɗin waɗansu irin maganganu waɗanda da ka ji su za ka tabbatar da shirka yake yi ƙarara. Lokuta masu yawa suka shuɗe a haka, babu wani abu da ya faru. Da a wajen kake babu abin da za ka gani a fuskar hatsabibin bokan illa fushi da ya bayyana ƙarara cikin zafin nama kamar walƙiya. Boka Nasabul Fitina ya sa ƙafarsa ta hagu ya da ya ɗaga sama ya doke baƙin allon da ke jingine da garu ya can gefe guda. Daga nan kuma sai miƙe tsaye cikin hanzari ya ɗauko wata tukunya ta tsafi, sannan ya yi sumbatunsa da ɓaɓatunsa irin na mushrikai. Nan take sai ga wani irin ruwa na tsafi ya wanzu a cikin tukunyar. Boka Nasibul Fitina ya watsar da tukunyar daidai gabansu shi da Sarki Jahilu. Kamar da wasa sai ruwan tsafin da ke cikin tukunyar ya nuna musu barada masu tsananin yawan gaske suna tafiya a kan dawakai da makamansu a zazzare tsirara, babu abin da suke faɗi sai kabbara. Ko da ganin haka sai Boka Nasibul Fitina kece da dariyar mugunta. Gaba ɗaya ɗakin tsafin ya amsa kuwa. Daga bisani kuma ya shiru ya ɓata rai, sannan ya dubi Sarki Jahilu a karo na farko tunda suka shigo cikin ƙubbar tsafin ya ce masa, "Wuta ta baka nasara ya mai duniya, ina son mu nazarci waɗannan mutanen da ke tafiya bisa kan dawakai a yanzu." Nan take sai Sarki Jahilu da hatsabiban bokayen suka ƙura wa ruwan tsafin da ke cikin tukunyar idanu cikin nutsuwa da tsananin son su ga abin da zai faru. Ba za ka tabbatar da hakan ba sai dai idan da a ce a cikin ƙubbar kake kana kallon su. Hatsabibin bokan da Sarki Jahilu suka hangi jaruman baradan kimanin su 2000 haye bisa kan dawakai, kowannensu na riƙe da makami a hannunsa tsirara, sannan kuma dukkanin makaman su jini ne ke zuba daga jikinsu zuwa ƙasa, daga dukkan alamu cikin halin fafatawa suke. Daga gaba wani barde ne mai alamun ƙarfi da sadaukantaka yake ba dakarun umarni. Ba su gushe ba suna tafiya a cikin wani ƙatoton fili mai tsananin yawan duwatsu da rairayi, sai suka yi arangama da rundunar mushrikai masu tsananin yawa cikin shirin yaƙi. Shugaban baradan musulman ya yi wa dakarunsa umarni da su afkawa mushrikan da yaƙi mai tsanani. Nan take suka yi kabbara mai matuƙar ƙarfi sannan suka tasamma kafiran. Su ma kafiran suka zaike musu. Nan take baƙar fafatawa da baƙin gumurzu suka wanzu a wajen. Babu abin da za ka riƙa ji sai ƙarar haɗuwar makamai da kakarin zafin fitar rai. Kafin wani lokaci mai tsayi tuni rundunar musulman sun yi wa mushrikan fata-fata, raga-raga, haɗe da yi musu raga-raga. Sannan suka galabaitar da su, suka ribatar da su, kuma suka ci galaba a kansu. Har wasu da yawa daga cikin arnan suka saduda suka miƙa wuya, ma'ana suka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzonsa ne. A daidai wannan lokaci ne kuma Boka Nasibul Fitina ya furta wasu kalamai na shirka cikin tsananin ɓacin rai. Take a nan sai ruwan tsafin da ke cikin tukunyar ya daina nuna hoton da suke gani kamar a allon maji. Idan da a ce baka tsorata ba lokacin da kake cikin ɗakin tsafin, babu abin da za ka iya fahimta face tsananin shirka da kafirci da mutanen biyu suke son aiwatarwa a yanzu. Sarki Jahilu ya dubi bokan cikin ɓacin rai ya ce masa, "A wace duniyar ne? A wace duniyar ce waɗannan masu sabon addinin suke mamayar mu haka?" Bokan ya amsa da cewa, "Ya mai duniya, ai ba a wata duniya ba ce face wannan da muke ciki." Sarki Jahilu ya ce, "Eh, haka abu ya zama, wanda aka fi ƙarfi shi ke neman bijirewa a yanzu." Ya ƙara da cewa, "Maza sanar da ni a wani ɓangare ake wannan badakalar, yanzun nan na tura baradena su je su fafata su fatattake su, su ƙasa-ƙasa da su waɗannan ma'abota sabon addini." Bai ƙarasa maganarsa ba sai Boka Nasibul Fitina ya tari numfashinsa da cewa, "Ai ba wasu ba ne waɗannan face baradan wani birni na Diham, ɗaya daga cikin biranen da a da muke zuwa mu yaƙe su, mu ci zalinsu, mu ƙwace musu dukiya, sannan mu kwashi ribatattun mayaƙa mu maishe su bayinmu. Amma a yanzu suka tara mayaƙa masu tsananin ƙarfi haka." Sarki Jahilu na jin haka sai ya kwarma ihu da kururuwa mai matuƙar ƙarfi.
Har ta yi amsa kuwa a duk ilahirin kogon. Sannan ya miƙe tsaye daga kan kujerar da yake zaune ya buɗe murya ya ce, "Ƙarya ne, ƙarya kuke yi, ba za ku iya ba. Mun riga ku sanin makama, mun riga ku ƙwarewa da sanin makamar yaƙi, mun fi ku ƙarfin masarauta." Sannan ya ƙudunduma ashariya narka Boka Nasabul Fitina. Daga bisani kuma ya ce masa, "Wannan duk laifinka ne da ka ƙi sanar da ni shirin da suke yi tun tuntuni. Da tuni ban rusa masarautar tasu ba, eh." Boka Nasabul Fitina sun da kansa ƙasa a lokacin da yake zaune a kan kujerar, saboda ya san halin Sarki Jahilu akan tsananin taurin kai da rashin tsoro, haɗe da tsananin fushi da hauhawa tamkar wuta a lokacin da aka zuba mata makamashi. Da akwai lokacin da ya aika dakarunsa su samo masa wata dukiya, suka yi rashin sa'a ba su samu ba. Bai yi wata wata ba ya sa kaifin takobinsa duk ya tsinke musu kawuna, sannan ya hau yankar jikinsa jini na zuba. Akai akai ya daina ya ƙi, har sai da Boka Nasabul Fitina ya yi amfani da alƙalaman tsafinsa ya je sato dukiya ya kawo masa, sannan ya daina yankar jikin nasa. Da Boka Nasabul Fitina ya ƙididdige yawan adadin yankan da Sarki Jahilu ya yi wa kansa, sai da ya sami kimanin yanka 180 a jikinsa, kuma ya ga a tafau ko gezau sarkin bai ba. Tun daga wancan lokacin hatsabibin bokan yake tsoron ɓacin ran sarki. Idan har yanzu a cikin ɗakin kake, Sarki Jahilu za ka gani a tsaye gaban hatsabibin bokan yana huci da gurnani kamar wani tsohon zaki. "Wuta ta baka nasara ya mai duniya, ni ma ban san da wannan shirin nasu ba sai jiya jiyan nan lokacin da ka aiko dakarunka su kira na. Bayan da dakaran suka tafi ne na yi bincike mai tsanani, sai na gano ashe sarkin birnin nasu ne ya ƙirƙiri wata gasa ta fafatawa a tsakanin matasan birnin. Duk wanda ya yi nasara shi zai riƙe kambun sarautar mayaƙan birnin. Duk saboda haka ne da yawa daga cikin matasan birnin suka riƙa tafiya suna koyo horon yaƙi don idan an zo yin gasar su yi nasara, saboda ko da mutum bai ci ba ma yakan sami 'yan kyaututtuka waɗanda za su tallafa masa wajen tuɓe rigar talauci. Amma duk da haka ba su san so ake su zamo sadaukan jarumai ba." Bai gama maganarsa ba Sarki Jahilu ya tare numfashinsa da cewa, "Tun yaushe suke yin wannan ta'asar haka?" Hatsabibin bokan ya amsa masa da cewa, "Wuta ta baka nasara, ai sun sami 'yan shekaru da dama suna yin wannan ɗanyen aiki. Dan kusan duk ilahirin biraren da ke kusa da su sun gama mamaye su, har da ma waɗanda suke bautar dutse Munnu. Kuma kamar yadda na nuna a cikin bincikena, suna shirye-shiryen nan da kwana 2 su kawo hari nan wajejen namu." Cikin zafin nama Sarki Jahilu ya shaƙi kwalar rigar bokan Nasabul Fitina ya girgiza shi da ƙarfi, sannan ya kandamo ashariya a karo na biyu. Daga bisani kuma ya ce wa bokan, "Ƙarya kake yi, ƙarya ne. Ina hamshaƙin matsafi tumbatsatsen Boka Asfiyu, yaushe zai bari su ci ƙarfin addininsu na Munnu har kake cewa sun mamaye su, eh?" Boka Nasabul Fitina ya ƙara da murya mai tsanani, sannan ya dubi Sarki Jahilu ya ce masa, "Ran sarkin sarakunan duniya ya daɗe, a cikin binciken da na yi a jiyan na gano Boka Asfiyu ya zama dutse yana cikin kogonsa, shi kuma kogon ya nutse a cikin ƙasa yau kimanin shekaru 12 kenan da faruwar wannan al'amari. Ni ma abin ya yi matuƙar girgiza ni, saboda ka san ina da dukiya mai tsananin yawan gaske da na ajiye a cikin kogonsa. Sannan kuma akwai kyawawan matan aljanu kimanin su 10 da na bashi su ya sa min su cikin kurkukunsa. Uwa uba kuma akwai wani shirin tsafi da ya yi mini alƙawarin zai sanar da ni, wanda a halin yanzu idan da ina da wannan sirrin tsafin da wahala a samu hatsabibin boka kamata." Sarki Jahilu ya tambayi bokan, shin haka binciken yadda aka yi shin ka taɓa yin binciken yadda aka yi Boka Asfiyu ya zama dutsen ba? Sannan kuma ya aka yi kogon nasa ya nutse a cikin ƙasa? Nasabil Fitina ya amsa da cewa, "Ni kwata-kwata na kasa gano abin da ya sa ya zama dutse.
Har kogon nasa ya nutse cikin ƙasa. Amma yanzu bari na kirawo wata hadimar aljana ta ta sanar da mu yadda wannan al'amari ya faru. Idan har yanzu kana tare da su, gani za ka yi Sarki Jahilu ya saukalar hatsabibin bokan, sannan ya zauna a kan kujerar da yake zaune kafin ya miƙe. Nan take sai Nasabul Fitina ya fara ɓatu da kwalantu haɗe da sirkulle gami da ƙirƙiro kalamai na shirka marasa adadi yana faɗi. Sannu a hankali kuma sai ya ƙara ambato sunan wata aljana a lokacin da muryarsa take amsa kuwa a cikin ɗakin yana cewa, "Ya Irwa, Irwa, ya Irwa, maza hanzarta ki bayyana a gare ni yanzu yanzu." Cikin ƙiftawa da bismillah sai ga wata aljana ta bayyana a cikin ɗakin. Sanye take cikin fararen kaya, sannan ta fito musu cikin kyakkyawar siffa irin ta mutane bil'adama. Aljana Irwa ta yi magana cikin sanyin murya cewa, "Ya kai boka Nasabul Fitina, me kake buƙata a gare ni ne yanzu? Sanar da ni na gaggauta yi maka shi a yanzu." Cikin murya mai aman gaske boka Nasabul Fitina ya yi wa aljana Irwa magana cewarsa, "Maza maza yanzu ina son ki laburta mini yadda aka yi boka Asifi ya zama dutse kuma kogon nasa ya nutse a cikin ƙasa. Maza sanar da ni." Aljana Irwa ta ɗan yi murmushi sannan ta ce, "Ya kai wannan boka, ka sani cewa shekaru 18 da suka shuɗe akwai wata mata mai suna Maninatu, mabiyar addinin Musulunci ce ta tafi mabiyar addinin Munnu ce a da kafin ta juya ta karɓi Musulunci. Ta haifi wani yaro, shi ne boka Asifi ya yi mata ya bata ya mata bisharar cewa yaron zai zama hamshaƙin barde, amma sai dai idan za ta ba da shi a kai shi wajen matanmu na aljanu su ƙarasa shayar da shi nono, bayan shekara 1.5 a dawo mata da shi, sannan ta kai shi wajen horo. Sai da shekaru 5 cur suka shuɗe Maninatu ba ta ga an dawo mata da ɗanta ba. Wata rana sai ta shirya ta tafi wajen boka Asifi ta tambaye shi dalilin rashin dawowar ɗan nata, ga shi har shekaru 5 sun shuɗe, ita da aka ce mata nan da shekara 1.5 za a kai mata shi har gida. Lokacin ne boka Asifi ya bincika ya gano ashe ɗan nata yana hannun wasu musulman aljanu, kuma ya gano cewa lallai shi da uwar tasa a nan gaba za su kawo wa duk wani addini barazana matuƙar ba addinin Musulunci ba ne. Nan take sai ya yi ƙoƙarin hallakar da matar, wato Maninatu, kafin ya nemi yaron a duk inda yake shi ma ya halaka shi. Yunƙurin da ya yi cikin mugun nufi don ya halaka ta shi ya sa ta ambaci wasu kalamai irin na ma'abota addinin Musulunci, har suka yi matuƙar tasiri a kansa, ya ƙanƙance ya zamo kamar totuwar masara ya faɗi ƙas. Ita kuma Maninatu sai ta samu ƙarfi a jikinta ta fice daga cikin kogon ta isa bukkarta da ke gefen birnin Diyam cikin halin shiɗewa. Wata 'yar tsohuwa da ke maƙotaka da ita, ita ta taimaka mata har ta samo kanta. 'Yar tsohuwar ta je kogon boka Asifiyu da nufin ta gaya masa abin da ya samu Maninatu, ko zai taimaka mata da wani abin da yake ita bata san abin da ya faru tsakanin Maninatu da bokan ba. Tun da ta je kogon sai ta ga ƙofarsa a buɗe, saɓanin da wanda dole sai ka ambaci nasabarka da kuma inda kake sannan ƙofar kogon za ta buɗe. Haka dai ta shiga cikin kogon tana mamaki, ta dudduba ko'ina cikin kogon ba ta gan shi ba, ashe bokan Asifi yana kwance a ƙasa a daidai ƙafarta, yayin da yake ɗan ƙanƙani kamar totuwar masara. Shi kuma sai ya yi tsammanin Maninatu ce, nan take ya tsotse wa 'yar tsohuwar jinin jiki gaba ɗaya, ta faɗi ƙasa matacciya. Ba a samu daƙiƙu 2 ba da faruwar wannan al'amari sai boka Asifi ya kama kakkarwa da kyarma. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai gashi ya zama wani ƙaton dutse. Sannan a hankali kuma sai kogon ya riƙa nutsewa ƙas har ya zamanto babu shi a wajen gaba ɗaya. Wannan kuma yana da nasaba da jinin tsohuwar matar da boka Asifiyu ya sha, don ita ma tsohuwar matsafiya ce a da. Amma duk da ya zama dutsen a halin yanzu yana nan da ransa a cikin kogon da ya nutse. Ko da aljana Irwa ta kawo nan a labarinta, sai boka Nasabul Fitina da Sarki Jahilu suka yi shiru suna kallon juna.
Idan da za ka yi jimurin kallon su, babu abin da za ka fahimta a tattare da su wanda ya wuce ƙoƙarin wani irin hukunci za su yanke. Zuwa can kuma Nasabul Fitina ya dubi aljana Irwa ya ce mata, "Madalla da wannan labari naki da kika bamu. Yanzu sai ki koma, sai na ƙara neman ki kuma." Nan take aljanar ta yi bankwana da su, sannan ta ɓace ɓat daga cikin ƙubbar. Babu abin da ya fara ɗarsuwa a cikin zuciyar Sarki Jahilu illa batun dukiyar da ya ji Boka Nasabul Fitina ya ce yana da dukiya a wajen Boka Asfiyu. Shin ya ma za a yi mutumin da ke ƙarƙashin mulki na ya mallaki dukiya mai tsananin yawa ba tare da na sani ba? Ai raini kenan. Sam wannan ba zai yiwu ba, dole ne na ɗau mataki mai zafi, in ji sarki. Wuta ta baka nasara ya mai duniya, ina ta magana baka ji ba. Ko wani abu kake tunani? Boka Nasabu ya yi wannan furucin a lokacin da yake kallon fuskar sarki. Sarki Jahilu ya dubi bokan ya ce masa, "Ji nai ka ce kana da dukiya mai tsananin yawa a wajen Boka Asfiyu, shine nake tunani kan cewa ya aka yi har ka mallaki dukiya a ɗan lokaci haka baka sanar da ni ba. Da ce kana tare da su, babu abin da za ka gani ya bayyana a fuskar bokan face tsananin rashin gaskiya a ƙarara, dan har gumi ne ke tsatsafo masa a kan goshi da hanci. Boka Nasabul Fitina ya san Sarki Jahilu da matuƙar son abin duniya, saboda haka sai ya yanke shawarar ya zabga masa ƙarya. Ya dubi sarkin ya ce masa, "Ranka ya daɗe, ai dukiyar da na ajiye a can ba don komai na ajiye ta ba sai don na faranta ma rai, saboda kullum a cikin zuba ido nake na ga kana buƙatar dukiya mai ɗan yawa. Na je na ɗebo ta cikin taskar na kawo ma ba tare da wata wahala ba. Don akwai lokaci mai nisa da ya shuɗe a sanda ka buƙaci dakarunka su samo maka wata dukiya mai matuƙar yawa suka kasa. A lokacin can kogon na Boka Asfiyu na je na ɗebo maka dukiyar har na kawo maka, don ba na ƙaunar na ganka cikin ɓacin rai." Ko da jin haka sai Sarki Jahilu ya ƙyalƙyale da dariya har da buga ƙafarsa ɗaya a ƙasa. Daga bisani kuma ya dubi bokan ya ce masa, "Gaishe ka hatsabibin boka mai hikima." Ya ƙara da cewa, Yanzu yaushe kake ganin za mu fita mu yaƙi mutanen birnin Diham, mu kwashe dukiyarsu, mu wulaƙanta musu mata, sannan mu rushe masarautar tasu, eh?" Boka Nasabul Fitin ya dubi sarkin kafin ya ce masa, "Wuta ta baka nasara, zan yi bincike a cikin taskar tsafi na na ga lokacin da wuta za ta ba mu nasarar yaƙi. Idan ya so sai na sanar da kai." Ya ƙara da cewa, "Ai yanzu sai mu tafi na raka ka gida, dan na san yanzu an daɗe da tashi daga fada." Babu abin da za ka gani wanda ya wuce kujerunsu da suka zauna, don tuni suka ɓace daga cikin ƙurbar tsafin. Kimanin daƙiƙu 180 sai ga Boka Nasabul Fitina ya bayyana a cikin kogon nasa, fuskarsa a murtuke tamkar wanda aka aiko wa da saƙon mutuwa. Tunda wannan shegen mutumin ya gano ina da dukiya, sai ya bi diddigi ya haƙo kogon ya ɗebe dukiyar. Shin ya aka yi nema na yi sakin baki har na gaya masa ina da dukiya a cikin kogon? Kwarjininsa ne kawai ya sa ka tona kanka asiri, zuciyarsa ta ba shi amsa. To yanzu me ya kamata na yi? Hatsabibin bokan ya ƙara tambayar kansa a karo na biyu. Ka ɓatar da shi kawai daga doron ƙasa, zuciyarsa ta ce ta ƙara ba shi amsa. Ɓatarwa kamar yaya? Bokan ya ƙara tambayar kansa. Kai banza! To ana nufin ka kashe shi kawai ka haye kan karagar mulkin birnin. Daga baya kuma ka je ka nemi inda kogon yake ka kwashe dukiyarka gaba ɗaya. Idan har yanzu kana cikin kogon, gani za ka yi Boka Nasabul Fitina ya ƙyaƙyace da wata irin mahaukaciyar dariya irin ta mushrikai har ta yi amsa kuwa a cikin kogon. Yana girgiza, ya riƙa girgiza kamar zai tsage. Daga bisani kuma ya shiru, ya ɓata rai, ya kicin kicin ya ce, "Zan kashe shi na kashe banza, sannan na haye kujerar mulkin birnin." To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ɗora muku a episode 4, wato kashi na huɗu kenan. Muna roƙonku idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu da ku yi mana subscribing, ku Yi mana liking, inda hali ku yi comment, domin idan mun ɗora shirye-shiryenmu su rinƙa zuwan muku cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba.